أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dukkanin dangin yabo da godiya su fara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya kaddari rayuwarmu da ganin wannan yammaci mai albarka. Yau muna ranar Juma'a, muna 12 ga watan Zulqa'ada ko? Ko 13? 13 ko? To 13 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan shida idan ya inganta. Gama a wannan gari mai albarka, a wannan jiha mai albarka, jihar Filato, a garin Jos, headquarter wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah. Muna addu'an Allah ka gafarta wa malam, ka kai haske kabarinsa, tare da babban malamin sa na tauhidi almarhum Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka karɓi ayyukan su malam, ka gafarta musu, da sauran malamanmu da Allah ya karɓi rayuwarsu akan wannan aiki, muna addu'a Allah ka gafarta musu. Mu kuma idan ajalin mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ka ƙara wa malam lafiya da juriya da kariya, ka kare shi daga sharrin makiya na fili da na ɓoye da na ciki da na waje. Allah ka kare malam. Haka nan mataimakansa guda biyu, tun daga majalisar malamai ta ƙasa daga sama har ƙasa, majalisar agaji, majalisar gudanarwa, Allah ka taimake su akan jagorancin da suke a gare mu. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya gwargwadon iko. Ya ƴan uwa jama'ar musulmi, kamar yadda aka dora min wannan nauyi, duk da ƙarancin ilimina da ƙarancin gogewa na, amma saboda bin umarni na shugabanni na amsa, ba wai dan na iya ba. To saboda haka ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya bani ikon faɗin daidai, kuma gurin da na yi kuskure ga manya-manyan malamai na a zaune, ƙofa a buɗe take domin a gyara mana kurakuran da aka ci. Sannan kuma za a yi haƙuri a cikin rubutun da na yi, saboda ayyuka, uzurori, kusan ban daɗe da kammala jarabawa ba, a gurguje na yi abubuwan, sai dai a yi haƙuri. Asali ma akwai typing errors da yawa wanda rashin zama in bibiya abubuwan shi ya haifar da haka, sai a yi haƙuri da abin da za a samu. To wannan taken takarda kamar yadda yake a rubuce shine tarihin Imamu Malik da matsayin shi a duniyar musulunci. Za mu ji wane ne Imamu Malik, kuma za mu ji ya matsayin Imamu Malik yake a duniyar musulunci. To saboda yanayin lokaci, ina tunanin ba sai mun bibiyi mukaddima ba, amma dai gaba ta ƙarshe ko paragraph na ƙarshe a mukaddima muka ce wannan muhadara ta tattaro waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, rayuwar Imamu Malik. Na biyu, yadda ya nemi iliminsa. Na uku, yaban malamai akan Imamu Malik. Na huɗu, wasu daga cikin zantuttukansa da hikiman da Allah ya bashi. Saboda akwai wasu hikimomi da zantuttuka wanda ya yi su wanda ya kamata a ce an rubuta su ne da ruwan gold saboda muhimmancinsu. Sannan kuma na huɗu, Za mu yi magana akan usul na mazhabin Malikiya, akan wani usul ne Malikiya suka gina mazhabansu. Sannan kuma na biyar, yaduwan mazhabin Malikiya a duniyar Musulunci. A ciki za mu ji manya-manyan makarantu guda shida waɗanda su ne mu'assasai na mazhabin Malikiya a duniya. Sannan kuma za mu ji shahararru daga cikin ɗaliban Imamu Malik. Sannan kuma za mu ji manya-manyan malamai, gingima-gingiman shehinnai, aƙalla na kawo kamar kusan guda 50 na mazhabin Malikiya. Allah ya dace. To a gurguje za mu je nukuɗa ta farko, shine tarihin Imamu Malik. Wane ne Imamu Malik? Huwa Abu Abdullah Malik bin Anas bin Malik bin Abi Amir bin Ghaiman bin Hafid bin Amr bin al-Harith bi Asfa. Wa ummuhu al-Aliya. Shi ma isnadin nasa ko abin nan din nasa a wannan nasabar na ɗan kawo shi ne a taƙaice saboda yanayin lokaci. Wa ummuhu, mahaifiyarsa ita ce Aliya binti Sharik bin Abdurrahman bin Sharik al-Asdiya. Wal Azdu wa Uzdu huwa ashharu qaba'il al-Arab al-Qataniyya, fa hiya taltaqi ma'a zawjiha Anas bi annahuma min arab al-Yaman. To kaga shi matar mahaifiyar ita Anas, a Malik bin Anas, suna da alaƙa da mahaifin Anas din, saboda su Larabawa ne waɗanda suke Larabawa ne na Yaman. Jadduhu, kakansa Malik bin Abi Amir al-Asbahi al-Himyari, sunan kakan Anas kenan a Imamu Malik shine Malik bin Amir al-Asbahi al-Himyari ko kana min kibari tabi'ina
ulama'ihim. Ya kasance daga cikin manya-manyan tabi'ai, kuma ya kasance daga cikin malaman tabi'ai kakan Anas bin Malik. Kaga ashe idan ana gadon ilimi ya gada. To kakan Anas bin Malik rawa an Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Talha bin Ubaidullah wa Aisha ummul mu'minin wa Abi Huraira wa Hassan bin Thabit wa Aqil bin Abi Talib. Kakan Imamu Malik ya karɓi ruwayan hadisi a gurin waɗannan manya-manyan sahabbai. Na farko akwai Umar ɗan Khattab, yayi karatu a gaban shi. Akwai Usman ɗan Affan, yayi karatu a gaban shi. Akwai Dalha ɗan Ubaidullah, kakan Imamu Malik, yayi karatu a gaban shi. Sannan akwai Sayyidatuna Aisha ummul mu'minina, ita ma ta karantar da kakan Imamu Malik. Haka nan Abu Huraira ya karantar da kakan Imamu Malik. Hassan bin Thabit ya karantar da kakan Imamu Malik. Aqilu bin Abi Talib ɗan uwan Ali bin Abi Talib shi ma ya karantar da kakan Imamu Malik. To kaga ashe ya taso a gida na ilimi. Wa huwa ahadul arba'a alladhina hamalu Usman laylan ila qabrihi wa ghasaluhu wa dafanuhu. Shi kakan Imamu Malik yana daga cikin mutane guda huɗu ɗin nan waɗanda suka ɗauki Sayyidina Usmanu da aka kashe shi, suka wanke shi, suka bizne shi a cikin kabarinsa. Warawa anna Usmanu agzahu Ifriqiyya fa fatahaha. To kuma an rawaito cewa shi kakan Imamu Malik Sayyidina Usmanu ya turo shi yankinmu na Afirka, kuma yayi fatahin gurare da dama a Afirka. Wa annahu mimman yuktabul masahif hina jama'a Usmanul masahif. Kakan Imamu Malik yana daga cikin waɗanda suka rubuta kwafin Alƙur'ani da muke riƙe da shi lokacin da Sayyidina Usman ya ba da umarni a tattara Alƙur'ani. Kama kana al-Khalifa Umar bin Abdul Aziz yastashiruhu, kamar yadda Halifa Umar ɗan Abdul Aziz duk abin da zai yi sai ya shawarci kakan Imamu Malik. Allah ya sa mu dace. Abu Jadduhu, to wane ne kakan kakan Imamu Malik kuma? Abu Amir Nafi' bin Amru al-Asbahi, yuqalu Aba Amir jaddu Abi Malik rahimahullahu min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kakan kakan Imamu Malik yana daga cikin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa shahidal maghazi kullaha khila badaran.
Dukkan wasu yaƙuƙuka ya halarta, yaƙin Badar ne kawai Allah bai bashi ikon halarta ba. Wa kana li Malikun arba'ata aulad. Imamu Malik ya kasance yana da yara guda huɗu, Yahaya da Muhammad da Hammad da kuma Fatima. Waɗannan su ne ‘'ya'yan Imamu Malik guda huɗu. Akwai Yahaya, akwai Muhammad, akwai Hammadu, akwai kuma Fatima. Fatima tana da alkunya guda biyu, ana ce mata Ummu Abiha ko Ummul Banina. Tana daga cikin ‘'ya'yan wa Imamu Malik. Kaga yana da maza guda uku, sai ‘'ya ta mace guda ɗaya. Mauluduhu wa nasha'atuhu. To haihuwar Imamu Malik da yadda ya taso a rayuwarsa. Ikhtalafa ulama fi sana allati wulida fiha al-Imamu Malik. Malamai sun yi saɓani dangane da shekaran da aka haifi Imamu Malik. Faqila innahu wulida sana 93 ba'da al-hijra. Wasu suka ce an haifi Imamu Malik ne hijira yana da shekara 90 da nawa da uku. Waƙila 94, waƙila 95, waƙila 96. Wasu suka ce hijira na da shekara 94, wasu suka ce 95, wasu suka ce 96, wasu suka ce 97. Walakinnal aktharina ala annahu wulida sana 96 hijriya fi khilafatil Walid bin Abdul Malik. Amma abin da ya fi rinjaye, mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa an haifi Imamu Malik ne hijira yana da shekara 93 a zamanin kalifancin Walid bin Abdul Malik. Tsakaninsu da Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya bashi shekara 10 a duniya. An gane ko? Wannan shine. Walaqad rawa anna Malikan qala. Haƙiƙa an rawaito cewa Imamu Malik ya ce wulidtu sana 93, da kanshi ya faɗi shekaran da aka haife shi. Yace an haife ni shekara ta 93. To kaga yana daga cikin waɗannan qurunul mufaddala. Duk yadda ka buga ya shiga cikin khairul quruni qarni. Wannan shine dole ka miƙa wuya. Allah ya sa mu dace. Wa qad wulida Malikun bil Madinatil Munawwara. An haifi Imamu Malik a garin Madina. Wa qila innahu wulida bi Dhil Marwa. Wasu kuma suka ce a Dhil Marwa aka haife shi. Wa hiya qaryatun taqa'u bi Wadil Qura baina Tayma wa Kaibara. Aka ce wata alƙarya ne wanda take tsakanin Wadil Qura da kuma Taima da kuma Kaibara. Wadil Qura alƙarya ce da ke tsakanin Taima da kuma Kaibara. Wa nasha al-Imamu Malik fi baitin kana mushtagilan bi ilmi al-hadisi. Imamu Malik ya taso ne a gida wanda ya shagaltu da ilimin hadisi, was'ila'il athari wa akbari sahabati wa fatawihim, da kuma bibiya da leƙa gurabe-gurabe maganganu na manya-manyan sahabbai da fatawoyinsu. Fa hafizal Qur'an fi sadari hayatihi. Imamu Malik ya haddace Alƙur'ani tun yana da ƙuruciyarsa, tun yana ƙarami, domin bai kai shekara 15 ba a duniya ya haddace Alƙur'ani. Bayan haka sun mattajaha ila hifzi alhadith nabawi wa ta'allumul fiqh al-islami. Bayan ya haddace Alƙur'ani, to sai ya fuskanci kuma karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karantan fiqhun musulunci. Walidhalika, saboda wannan buƙatuwa na karatu, iqtaraha ala ahlihi an yadhhaba ila majalisil ulama fayaktuba al-ilma wa yudarrisahu. Saboda haka sai suggestion, shine iqtaraha, sai suggestion, ya yanke shawara ala ahlihi, ya tattauna ga iyalansa akan cewa an yadhhaba ila majalisil ulama, ya ce to ni fa zan je gurin malamai, fayaktuba al-ilma wa yudarrisahu, domin ya je ya rinka rubuta ilimi kuma yana koyo ilimi. Wannan duk bayan ya haddace Alƙur'ani, ya fara karatun hadisi, ya yanke shawaran zai ma fita ya bar gari. Fa zakara li ummihi annahu yuridu an yadhhaba fayaktuba al-ilma. Sai ya je ya samu mahaifiyarsa, ya ce to ya ke mahaifiyata, ina so fa yanzu zan fada fagen neman ilimi. Fa albasathu ahsana thiyab wa ammamathu, sai ta sanya mishi mafi kyawun tufafi, sannan kuma ta yi masa rawani kafin ya fara zuwa neman ilimi. Thumma qalat, Bayan ta sa mar tufafi ta yi masa rawani, sai ta ce idhhab faktubul ana, ta ce ka je yanzu ka nemi ilimi kuma ka rubuta. To kaga ashe a nan ana nuna maka ɗalibin ilimi yana daga cikin abin da zai baka albarkan ilimin ka rinka shiga na kamala. Kar ya zamto ka je ɗaukan ilimi cikin datti, ka je ɗaukan ilimi kana wari, ka je ɗaukan ilimi kowa baya so ya zauna kusa da kai. A'a, kaga sai da ta sanya mar tufafi mafi kyau, sannan ta sa mar rawani, ya fito da shiga na kamala, sai ta ce tashi ka je ka nemi ilimi. Wa kanat taqul, mahaifiyarsa ta kasance tana cewa idhhab ila Rabi'a fata'allam min adabihi qabla ilmihi. Tace ka je gurin Rabi'atul Ra'ayi ka fara koyan tarbiyya a gurinsa kafin ka fara ɗaukan ilimi. To kaga a nan yana nuna mana a matsayinka na uba ba za ka bar ɗanka ba ne ya zaɓi makarantar da ya ga dama. A'a, ka zaɓa mar malami wanda zai ba shi tarbiyya domin ya zama murabbi a gare shi. Idan baka yi aune ba ka ƙyale shi, sai ya je ya samu makarantar 'yan duniya ya yi karatun, amma ya zama tantagaryen ɗan duniya. Shi yasa ta ce ya fara koyan ladabi kafin ya fara koyan ilimin. To haka ya kamata ɗaliban ilimi su kasance. Allah ka azurta mu da bin irin waɗannan gurabu. Fala zama faqihul Madina Ibn Hurmus. To Imamu Malik ya lazumci wannan babban malami faqihi na garin Madina, shine Ibn Hurmus, 7 sinina ya ta'allamu indahu, sai da ya shekara 7 yana koyan karatu a gurin shi. Kama akaza an kathirin min ghairihi min al-ulama, kamar yadda ya ɗauki karatu a gurin waninsa daga yawa daga cikin malamai a garin Madina. Kaman wa misal Nafi' maula bin Umar, kaman Nafi'u bararren bawan Abdullahi dan Umar, wa bin Shihab az-Zuhri. Kuma Imamu Malik yayi karatu a gurin Ibn Shihab az-Zuhri rahimahumullah. Jalasa Ibn Hurmuz 7 sinina fi bidayati nash'atihi. Imamu Malik a farkon neman iliminsa ya zauna gurin Ibn Hurmuz na tsawon shekara 7. Akaza anhu al-ikhtilafu an-nas war-radd ala ahli al-ahwa. Abin da ya koya a tsawon shekara 7 ɗin nan, ya koyi sabanin malamai, ilimi na sabanin malamai, sannan kuma da raddi ga 'yan bid'a masu son zuciya. Abin da ya koya kenan, saboda a lokacin suna fama da challenges na 'yan bid'a. To idan aka ce fa 'yan bid'a a da, ta'arifin ya bambanta da yadda muke ɗaukan 'yan bid'a a yanzu. 'Yan bid'an da, bid'an su ba na taron suna ba ne, bid'an su ba na maulidi ba ne, ya huta haka. In ka ji magabata sun ce na mubtadi'i ne, to yana daga cikin waɗannan alfiraqud dalla, irin su mu'tazila, irin su qadariyya, irin su jahamiyya, irin su kawarija, irin su shi'a, irin su murji'a. To su ne 'yan bid'a, saboda suna da gurɓatattun aƙida kuma suna jingina kansu zuwa ga me? Ga addinin musulunci. To waɗannan sai kana fama da su. Yanzu kamar waɗanda suke gani ƴan ƙadariya suna ganin cewa akwai waɗanda suke ganin imani baya raguwa baya ƙaruwa. In dai kai imani da imanin mashayin giya da imanin Sayyidina Abubakar daidai ne a gurinsu. Saboda suka ce ba abin da zai iya shiga ya ɓata imani in dai ya shiga. Wasu kuma suna ganin duk abin da ɗan adam ya aikata Allah ba shi da hurumin da zai azabtar da shi, saboda Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. To tunda shine ya halitta ku da abin da kuke aikatawa, kuma Allah ya ce ku yi imani da kaddara, alkhairinsa da sharrinsa, saboda haka idan ka tsinci kanka a mummunan kaddara haka Allah ya kaddara maka, to ta yaya zai azabtar da kai? To kaga waɗannan sai da ilimi zaka buga da su. Yanzu hatta irin waɗannan masu aƙidan sufancin ƴan haƙiƙa, ai in baka da ilimi ba za ka ja da su ba. Aƙidan haƙiƙan suna da tawilat da suke da shi. Kana musu magana za su ce to ai ka je ka duba kissan Kidir da Annabi Musa. Saboda su a aƙidansu idan kaga shehi yana shan giya, kai ne kaga yana shan giya amma ruwa yake sha. Idan kaga shehi yayi zina, kai ne kake ganin zina yayi, gyara yayi. In ka ce to ina kuka samu wannan, suka ce to shi Kidir an bashi ilimin haƙiƙa, shi kuma Musa an bashi ilimin shari'a. Kaga ai azafiyan da suke yi a zahiri Annabi Musa ai yana ganin barna ake. A zahiri a ga yaro a bige shi a kashe shi, ai kaga barna ne. To amma da Kidir yayi mar bayani fa sai ya zamto gyara. To da wannan in baka da ilimi ta ya zaka yi raddi da su?
To kaga neman karatu wajibi ne. Allah ya sa mu dace. Amin. To tace ya je ya koyo ladabi a gurinsa kafin ya fara koyon mene? Ilimi. Kuma ya je wa ta'assara bi hidayati bi hadaihi wa sumtihi. Tabbas ya tasirantu da karantarwansa da kuma kamewansa. Hatta qala, har shi Imamu Malik yake cewa sami'tu bin Hurmuz yaqulu, ya ce na ji Ibn Hurmuz yana cewa yambagi an yurasa al'alim julasa'ahu qawlu la adari. Yana dacewa ga malami ya gadar ma da ɗaliban da yake zama da su ban sani ba. Saɓanin wasu malaman yanzu na zamani, wani sai kaga ya zo ya ce duk duniya zai iya ja da kowa. Kai wane, me ka sani a ilimi? Ka ce duk duniya babu wani ɗan da uwa ta haifa, wane ne kai? Kila ko larabci bai iya ba. Yanzu wani da nake karanta tarihin Imamu Ahmad bin Hanbal, ɗaya daga cikin magabata ya ce sun yi muzakara da Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin dare. A daren ya gane Imamu Ahmad bin Hanbal yana da haddan hadisi sama da miliyan 1. Shi yasa da aka tambaye shi wa ya kamata ya zauna ya ba da ilimi ya ba da fatawa, ya ce wanda bai haddace hadisi akalla mafi karanci kamar wanda yake da haddan hadisi 10,000 bai kamata ma ya jingina kanshi cikin malamai ba. Har ya zauna ya rinka gaya wa mutane ƙala ƙala ƙala, bai taso ba. Kuma da zaka duba littafinsa Musnad na Imamu Ahmad zaka san ya kai ya faɗa haka idan ka duba tarin karatun da yake ciki. To saboda haka a hirɗinka da cewa babu wani sai kai, kuma kar ka kuskura ka saba duk yadda tambaya ta zo ka nuna wa mutane ba gajiyawa ba ne ban sani ba. Yace hatta ya kuna zalika asalan fi aidihim yafza'una ilayhi, har ya zamto wannan wani asali ne a hannun ɗalibanka wanda da zaran an musu tambaya to za su tuno wannan, za su koma zuwa gare shi. Fa idza su'ila ahaduhum amma la yadri qala la yadri. Idan aka tambayi ɗayansu akan abin da bai sani ba, ya ce bai sani ba. Gara a je a ce an tambayi malam wane ya ce bai sani ba, da ya ce ya sani ya ba da fatawa ba daidai ba a gane ya yi kuskure. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce an kawo ma Imamu Malik tambayoyi sama da guda 80, a ciki ya iya amsa guda 30, sauran ya ce bai sani ba. Mai tambaya ce ba kai ba ne Imamu Malik bin Anas? Ya ce ni ne. Ba kai ba ne Imamu Daril Hijra? Ya ce ni ne Imamu Daril Hijra. Ya ce amma baka san amsan tambayoyin nan ba? Ya ce ka je ka gaya ma wanda ya turo ka, ka ƙura Maliku da in baka amsa akan abin da ban sani ba. Imamu Malik fa kenan. Allah ya sa mu dace. Ɗaliban ilimi ayi hattara. Wala zama Nafi'un Maula bin Umar, kuma Imamu Malik ya lizimci Nafi bararren bawan Abdullahi dan Umar. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa kuntu ati Nafi'an nisfan nahar, ya ce ina zuwa manafi'u ɗaukan karatu a tsakiyar rana, lokacin da rana ya raba, yini ya raba. Wa ma tazulluni shajarun min ash-shamsi, ya ce babu wata inuwan da take min inuwa saboda zafin rana, ba bishiyan da take min inuwa. Haka zai je ya zauna a tsakiyar rana. Yace atahayyanu khurujahu, ina tattali ina jiran in samu dama ya fito. Kaga baya aika mishi ya fito, duk zafin ranan nan haka zai zauna har sai ya fito. Yace fa idza kharaja, idan kuma ya fito, ad'uhu sa'atan ka anni lam arahu, ya ce idan ya fito sai in ƙyale shi na dan wani lokaci in yi kaman ban gan shi ba, saboda ya bar shi ma ya dan huta, kar ma ya je bujuro mishi da wani mas'ala. Yace thumma ata'arradu lahu, sannan sai na bujuro mishi, fa usallimu alaihi wa ad'uhu, sai na yi mar sallama, bayan na mar sallama sai na ƙyale shi, a lokacin ma ba zan tambaye shi ba. Yace hatta idza dakala aqulu lahu, har sai idan ya shiga sai na ce da shi kaifa qala Ibn Umar fi kaza wa kaza, ya Abdullahi dan Umar ya ce akan mas'ala kaza da kaza da kaza, fayujibuni, sai ya bani amsa, thumma ahbasu anhu, idan ya bani amsa sai na kame in dan jira kaɗan. Yace wa kana fihi hidda, dalili saboda Nafi'u yana da zafi. Eh, yana da zafi, shi yasa yake dan bin shi sannu sannu. To wani wai da malamin nashi zai yi rigima, kuma wai a nemi albarkan ilimi. To a kula. Wa kaza anil Imam Ibn Shihab az-Zuhri, Imam Malik yayi karatu a gurin Ibn Shihab az-Zuhri Warawa anhu annahu qala, an ruwaito daga Imamu Malik, lallai ya ce shahidtu al-Ida, na taba zuwa sallan Idi. Fa qultu, da yaje sallan Idi sai na ce hadha yawmun yaqlu fi Ibn Shihab, yace wannan yini a ranan nan ne Ibn Shihabin ake samun keɓewa da shi, yau ba inda yake zuwa yana gida. Yace fansarabtu minal musalli, bayan an idar da sallan Idi maimakon ya huce gida yace a'a, sai na juya hatta jalastu ala babihi, har na je kofansa na zauna yana jiran fitowansa. Yace fa qultu fa sami'tuhu yaqulu li jariyatihi, sai yace sai na ji shi Ibn Shihab az-Zuhri yana gaya wa kuyangansa, yace unziri man fil babi, ki je ki duba wane ne a ƙofa yake zaune. Fa nazarat, sai ta duba, fa sami'tuha taqulu maulaka al-ashqar Malik, sai yace sai na ji ta tana cewa wannan bawan naka ne mai launin fata jajajaja, shine al-ashqar, launin fatan Imamu Malik kenan, shine Maliku. Qala, sai yace adkhilihi, ki shigo da shi. Tace fa dakaltu, sai na shiga. Fa qala, sai Ibn Shihab az-Zuhri yace da Imamu Malik, ma arakan sarafta ba'd ila manzilik, yace to me yasa kai baka koma gida ba bayan sallan Idi? Qultu la, sai yace ina akar makallahu, ai bazan koma gida ba. Qala, sai yace hal akalta shay'an, to shin ka ci wani abu bayan kayi sallah? Qultu la, sai yace ban ci komai ba. Qala adi'im, sai yace to ka zo ka ci abinci. Qultu la hajata li fihi, yace ala gafata malam, ban da bukatan abinci ba, abin da ya kawo ni ba kenan. Qala fa ma turidu, sai yace to ya kai Maliku me kake so? Qultu, nace haddathani, ka karantar da ni hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qala li, sai yace da ni hati, yace ba ni allunanka, yace fa akrajtu alwahi, sai na fito da allunana. Fa haddathani bi 40 hadisan, nan take karantar da Imamu Malik hadisai guda 40. Fa qultu, bayan ya gama karanta mar wannan hadisai guda 40, Imamu Malik sai ya ce sai na ce zidni, yace ala gafata malan ƙara min. Qala, sai yace hasbuka, yace haba Maliku, hadisi 40 ai ya ishe ka. Yace in kunta rawaita hadhihi al ahadith, an ce awa ɗaya naga ana nuna musu saura minti 10. Eh? In kunta rawaita hadhihi al ahadith, in dai ka kasance zaka iya kawo waɗannan hadisan, fa anta minal huffazi, to lallai kana daga cikin mahaddata. Qultu, sai Imam Malik yace qad rawaitu, hay sai ala gafata malam, ai na mahaddace su. Yace fa jazabal alwaha min yadi, sai ya ƙwace allunan nan a hannuna. Thumma qala, sai yace haddith, tunda ka ce ka haddace to karanta mun muji. Yace fa haddathtu biha, yace haka na sauke mar hadisan nan guda 40 babu kuskuren ko guda ɗaya. Yace faradda ilayya, sai ya mayar min da allan, wa qala, yace qum tashi, fa anta min awiyatil ilmi, yace kai kana daga cikin jaka na ilimi. To shi yasa na karanta Imamu Malik a rana ɗaya yana haddace hadisai guda 300 ne, kuma ba sa barin kan nashi. Malik kenan. Idan kuma ka ɗauko Imamu Shafi'i sai ka ce to a cikin su waye fi wani baiwa? Shi Imamu Shafi'i a kwana 6 ya haddace Muwatta ya rubuta ta da ka. Allah ya sa mu dace. Amma fa sun ji tsoron Allah ne, Allah ya ba su wannan ilimin. Ba su yi ilimi dan jayayya ba, ba su yi ilimi dan cin mutuncin masu ilimi ba, ba su yi ilimi dan alfahari da ilimin ba, ba su yi ilimi dan a ce wane ne ba. In dai kai ilimi da ikilasi, wallahi Allah zai baka koda baka kai matsayinsu ba, zai baka kwatankwacin haka.
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wataala ce ku ji tsoron Allah, idan kuka ji tsoron Allah sai Allah ya ilmantar da ku. To in dai ka ji tsoron Allah, Allah zai baka ilimin da baka tsammani. Allah ka azurta mu da ikilasi da jin tsoronka a cikin ayyukanmu. To ana nuna mun lokaci, ku je ku karanta shehinnansa, kuma ku karanta ɗalibansa, ga kuma yadda yake zama wajen bayar da karatu a da yadda ya ta karantar da mutane, shi ma ku je ku karanta shi, da matsalolin da ya ta samu, shi ma ku je ku karanta. Amma ga wani ƙauli na Ibn al-Mubarak.
Da yake faɗi Abdullahi bin al-Mubarak, ɗaya daga cikin manya-manyan ɗalibansa, ya ce wata rana a shafi na 6, duk da akwai kuskure an ɗan yanke min wani gurin, ya ce wata rana suna zaune tare da Imamu Malik, saboda yana girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce za a yi karatun hadisi ne a gurin shi, yakan je ya yi wanka ko da ya yi, ya sanya tufafi mai kyau, ya sanya turare, majalisin a zo a sa mishi turaren wuta, saboda zai karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ƙasa yake karantawa saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wata rana yana zaune yana karantarwa, inji Ibn al-Mubarak ya ce yana koya mana hadisi, haka kunama ta zo ta yi ta harbinsa sai da ta yi mar harbi guda 16. Amma Imamu Malik ko motsawa bai ba. Yace kawai mu dai mun ga alama ne a fuskansa, idanuwansa sun yi jajawur, mun ga zufa yana ƙoƙarin keto masa, muka gane cewa akwai matsala. Muka ce ala gafata malam, alhamdulillah. Yace karatun ya ishe ku? Suka ce alhamdulillah. Yana tashi sai suka ga wannan kunama ta tashi ta abin nan. Bayan an watse daga majalisi, sai Ibn al-Mubarak ya je ya same shi, ya ce ala gafata malam, yau mun ga abin mamaki tare da kai, kunama tana harbinka, ka kasa motsawa. Faƙala na'am, ya ce eh wannan haka ne, inna ma sabartu ijlalan li hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na yi haƙuri ne don girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai an girmama ilimi, ilimi zai yi albarka. Allah ya samu dace. To min aqwali Imamu Malikin wa hikamihi, ga wasu daga cikin maganganu na Imamu Malik da hikimomi da Allah ya baiwa Imamu Malik. Warada anil Imamu Malik kathirun min al-aqwal al-ma'thur wal hikam al-mashhura fil ilmi wal amal. Akwai zantuttuka da suka zo daga Imamu Malik masu yawa da kuma hikimomi waɗanda suka shahara dangane da abin da ya shafi ilimi da kuma aiki da ilimin. Wannan yana yi ne akan ɗaliban ilimi da kuma ƙoƙarin aiki da ilimin. Wa mimma jaa anhu fil ilmi wa adabil muta'allimin qawluhu. Yana daga cikin abin da aka samu daga Imamu Malik dangane da abin da ya shafi ilimi da laduban su ɗaliban ilimi, ya ce laysal ilmu bi kathratir riwaya wa innamal ilmu nurun yad'uhu Allahu fil qulub. Yace ba wai shine ilimi ba yawan ruwaya, ka tara ilimi mai tarin yawa ba shi ba ne ilimi. Yace menene ilimi? Haske ne wanda Allah yake sawa a cikin zukatan bayinsa. Allah ka sanya wannan hasken a cikin zuciyarmu. To shi yasa wanda Allah bai samar wannan hasken ba, sai ka ga tarin ilimin amma ba zai amfane shi ba. Allah ka raba mu da ilimin da ba zai amfane mu ba. To kuma babu abin da zai baka wannan hasken sai tsoron Allah. Wallahi ɗaliban ilimi mu yi karatu domin Allah, domin akwai abin tausayi idan ka ji kalaman wasu ɗaliban ilimin ko wasu daga cikin malaman, kana dubawa a zahiri zaka san wallahi ilimin ba a nufaci Allah ba. Ina tausayin malami wanda zai yi karatu a cewa ya ƙarar da rayuwarsa ga raddi, ba zai karantar da mutane addini ba. To ina za a koyi addini? Kullum aikin ka raddi, ka ci mutuncin wancan, ka aibata wancan, ka zagi wancan, wai sai da wannan ne zaka ci abinci? Wannan kuskure ne, ba ɗabi'a ba ne na ɗalibin ilimi. Amma idan ƴan bid'a irin waɗannan masu son zuciyar suka zo, la mahalata, to wannan ka tsaya ka bige su da hujja. Amma ka tsaya kana ɓata lokacinka a ce ka zo ka yi karatu ka ce kai a raddi za ka yi, ba za ka karantar da mutane addini ba, baka bayar da fa'ida ba. Kuma illar raddi a lokacin da kake ƙoƙarin kare wannan abin da kake kai kana rusa wancan, to a lokacin kake ba wani daman ya aikata wanda kake rusawa. Domin kila ma bai sani ba, to dama wane ma suna da hujja, ashe ma ba shi da rauni ne, to tunda suna da hujja komai raunin shi nasu zambi. To saboda haka malamai a ji tsoron Allah, in aka karantar da mutane tsakani da Allah kowa zai gane gaskiya. Allah ya sa mu dace. Wa qala Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ce ittaqillah wa qtasir ala amalika fa innahu lam yaqtasir ahadun ala amalihi illa nafa'a wa intafa'a. Ala oke ilmihi ko haka ne. Ittaqillah ya ce ka ji tsoron Allah, wa qtasir ala ilmuka, ala ilmika, ka takaita ga iliminka, fa innahu lam yaqtasir ahadun ala ilmihi illa nafa'a wa intafa'a.
Babu wanda zai takaita ga ilimin da Allah ya bashi. Ka tsaya iya inda Allah ya ajiye ka. Shi yasa malaman da waɗanda su don Allah suke yi, akwai malamin da idan ya huce ahalari zai ce je ka gurin malam wane. Shine ce wanda ya takaita ga iliminsa, babu wanda zai takaita ga ilimin da Allah ya bashi illa nafa'a, face sai ya amfana, wanta fa'a kuma sai ya amfanar. To amma wallahi wani ba zai iya karanta maka risala ba, amma idan ka ce zai ka sa muku tasar a gaban sai ce ka zo, yana jan bakin yana kar dai wai ya nuna bai iya ba. To ka tsaya a inda Allah ya ajiye ka na ilimi. Fa in kunta turidu ma dalabta ma inda Allahi faqad asabta ma tanfa'u bihi. In dai abin da ka nema na ilimi kana neman yardan Allah ne da shi, to ai ka samu abin da zaka amfana da shi. Duk tarin ilimin nan naka idan da ka kake zubo mu dawwana, in dai ba dan Allah ba ne kai aikin banza. Wanda ya karanta Akhdari idan yayi dan Allah sai ya fi kalada a gurin Allah. Wa in kunta turidu bima ta'allamta ad-dunya falaysa fi yadi shay'un. Yace idan kuma kai abin da kake so na iliminka duniya ne, to fa ba abin da zaka samu, dan a duniyan ba wani abin da zai baka. Shi malin ya ce ni dai a hannuna ba abin da zan baka, kuma a duniya babu wanda zai iya baka wani abu. Allah ya sa mu dace. Kama da anil Imam Malik aqwalun fi ahwalil qulub was suluk wa tarbiyatin nafs. Haka na akwai zantuttuka da ya zo daga Imam Malik wanda yake karantar da mu halayen zukata da suluki da tarbiyyan ita kanta rai. Minha qawluhu, yana daga ciki faɗin sa, man ahabba an tuftaha lahu furjatan fi qalbihi falyakun amaluhu fi sirri afdalu minhu fil alaniya. Yace duk wanda yake so a buɗa mar kafa wanda alkhairi zai shiga zuciyansa, to ya zamto aikin da zai yi a ɓoye ya fi aikin da zai yi a fili. In dai aiki na alkhairi ne, aikinka da zaka ɓoye ya fi aikin da zaka fito duniya kana bayyanawa. Shi yasa magabata saboda ikilasi ba sa so ma su san, ba su ma su san wani ya san sun yi ibada. Dr. Mustapha Murad ya kawo kissan wani bawan Allah da wani bawa da ya siya, da yake magana akan ikilasi. Ya siya bawa ne, da ya siya wannan bawan sai bawan ya ce to ya mai gida na ina neman alfarma, duk aikin da zaka sa ni ka sa ni aiki da rana, amma don Allah kar ka sa ni aiki da daddare. Sai ce na baka wannan daman. Ashe wannan bawan yayi alƙawali ne da Ubangiji, duk cikin daren nan zai ta bauta wa Allah har gari ya waye. Yace kuma ya Allah bani son kowa ya san ina maka wannan bauta a duniya. Wata rana wannan ubangidan ya ce to bari dai in leka in ga wai menene bawan nan nawa yake yi cikin dare. Yana leƙawa ta windansa, to bawa ina ya ga fitila, sai ya ga haske ta cikin windan, yana leƙawa sai ya ganshi a tsakiyan hasken nan yana sallah. Sai ya kira matarsa ya ce zo ki ga abin da wannan bawan namu yake. Yana gane cewa sun ganshi, yana idar da sallah ce ya Ubangiji kai kaɗai nake maka wannan bauta, ban san wani ya san ina maka wannan bauta, yau gashi asiri na ya tonu. Yace ya sahibas sirri inna sirra qad zahara wala uridu hayatan ba'da mashtahara. Yace ya Ubangiji ma'abucin sirri, yau sirri ya bayyana, saboda haka ba ni bukatan in ƙara rayuwa. Nan take Allah ya zara ransa. To kaga masu ikilasi na hakika kenan. Amma yanzu wani zai yi aikin yazo ya ce ai nayi kaza nayi kaza nayi kaza, to me mutane za su baka? To malam ya ce duk wanda yake so Allah ya buɗa mar a cikin zuciyarsa, to ya zamto aikinsa da zai yi a ɓoye ya fi aikin da zai rinka yi a bayyane. Allah ka azurta mu da haka. Wa qala ya ce az-zahidu, idan kana son mai zuhudu shine mai gudun duniya ko? Az-zahidu fi dunya, wanda yake gudun duniya, dayyibul maksab wa ɗibul maksab wa qasrul amal, shine ka samu abinci mai kyau kuma da gajeren buri. Allah ya sa mu dace. Wai lokaci ne? To a bani minti biyun faɗi falalan shi ko da a gurguje na malamai. Sana'ul ulama'u alaihi, yaban malamai ga Imamu Malik. Na farko, babban yabo da ya shafa kowanne shine albishir da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi akan zuwan Imamu Malik.
A hadisi, kamar yadda wasu malamai suka fassara hadisin da haka, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Huraira. A ma'anar hadisin, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yace ana gab da za a samu mutane suna hawa bayan raƙuma su je su nemi ilimi, ba za su samu wannan ilimin a gurin kowa ba a duniya sai a gurin wani masani a garin Madina. Ishaq bin Musa yace balagani an ibn Jurayj annahu kana yaqulu nara annahu Malik bin Anas. Yace muna ganin wannan hadisin yana ishara da Imam Malik ne dan Anas, saboda aka ce a garin Madina har yau ba a taɓa malami ba da yake da ɗalibai a sassa na duniya daban-daban kaman Imamu Malik bin Anas. Kai sai da ta kai Imamu Malik ɗan Anas idan yayi fatawa a Madina babu wanda ya isa ya ƙara yin magana. Shine aka ce la yufta ahadun ko wa malikum fil Madina. Ɗaya daga cikin magabata ya faɗi dalilin da yasa ya samu wannan taken. Aka ce qadiyya ne na ƙazafi da wata taima wata da take wanke ta a lokacin da take wankan gawa. Mace ce ta mutu, aka ce ta je ta wanke ta, mai wankin da ta zo daidai farjin ta ce daga ganin wannan farjin an yi zina. Ƙazafi ta mata, sai hannunta ya makale a jikin farjin ya ƙi fita. Aka yi aka yi ya ƙi fita. Daga ƙarshe in yanke muku kisan, sai aka kira malamai, wasu su ce a yanke hannun, wasu suka ce a yanke farjin. Mijin da duk malamai suka tare ya ce to ai shi bai ga Imamu Malik ba. Ya ce ina Imamu Darul Hijira? Aka ce yana gida. Ce ku je ku kira shi, shi me zai ce. Ana kiran Imamu Malik, aka ce ga abin da ya faru. Ya ce to ku bani uzuri da Allah in je in yi gani da wannan baiwar Allah. Ya shiga ya ce baiwar Allah, me ya faru? Ta ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ya ce to ƙazafi kika yi mata, shi yasa Allah ya kama ki. Ya ce ba za a yanke miki hannu ba, ba za a yanke mata farji ba, abu ɗaya za a yi miki ki kuɓuta, shine a yi miki bulalan ƙazafi. Imam Malik ya ce a samu wata daga cikin mata ta je ta yi mata bulala 80. Aka ce ana yi mata bulala 79, ana zuba mata na 80, sai hannunta ya fita daga cikin farjin. Imamu Malik yana fitowa gabaki ɗaya malaman suka yi saranda, suka ce la yufta ahadun wa malikun fil Madina. Ba wanda zai ƙara fatawa, Imamu Malik yana garin Madina. Ire-iren waɗannan masail ɗin suna da yawan gaske. Allah ya samu dace. Wa qala Yahya bin Mu'in, Yahya bin Ma'in yake cewa sami'tu Sufyan bin Uyayna yaqul, naji Sufyan dan Uyayna yana cewa nazunnu annahu Malik bin Anas, muna zaton shine Malik dan Anas. To ga wasu daga cikin malamai, ga Imam Shafi'i abin da yace idza zukira ulama fa Maliku najmun. Yace idan ana ambatan malamai aka ce Maliku, to kaman tauraro ne a cikin malamai. Yace wa Malikun hujjatullahi ala khalqihi ba'da tabi'ina. Yace Imamu Malik hujja ne na Allah akan bayinsa bayan tabi'ai, domin akwai maganganu da yawa. Wa qala Imamu Shafi'i ya ƙara cewa idza ja'aka alhadithu an Malikum fashudda yadaka bihi. In dai hadisi ya zo maka daga Malik, riƙe shi hannu bibbiyu, kar ma kai tuhuma akai. Wa qala, ya ƙara faɗi inji Imamu Shafi'i yace wa kana Malikun idza shakka fi ba'd alhadisi darahu kulluhu. In dai ya samu shakka a hadisi to baya aiki da shi, watsar da hadisin yake gabaki ɗaya. To shi yasa idan ana taɗi aka ce maka Maliku kawai sai dai kai Fatiha. Amma wani sai ka ji yana ta kwandemin Maliku, kai ka zaka zata zai ce maka Allah ne ya ce, wai daga baya sai ka ji wai ya ce wai Nasiruddin Al-Albani. Ana taɗin Maliku, wane ne Nasiruddin Al-Albani? Ko su Bukhari sai yi magana, Maliku yayi magana? Malamin Bukhari da malamin Muslim ɗaliban Imamu Malik ne. Shi kanshi Bukhari yace kaf a cikin littafinsa Sahihul Bukhari ya tabbatar da cewa hadisai ne ingantattu a cikin littafin, amma ce riwayan da yafi kowanne inganci shine annafi'in an Malikin annafi'in an bin Umar. Ita ce ake ce mata silsilatin zahabiyya. Duk duniya ilimin hadisi wannan ruwaya ita ce silsilatin zahabiyya. Imamu Abu Dawud ya tabbatar da haka, Imamu Bukhari ya tabbatar da haka, Imamu Muslim ya tabbatar da haka. To kaga ilimin hadisin ma sai dai a miƙa mar wuya. Warawa an Abdussalam bin Asim annahu qala, an rawaito daga Abdussalam.
To subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin. Amin, amin.